Bari a gida da sauran matan hurul ain su ma sai a musu kwaskwarima. Kuma amfani na biyu shine duk wanda ka rayu da shi, idan ɗan aljanna ne, za ka gan shi a cikin wannan kasuwa. Yana zuwa jiya liman kai ma Allah ya kaddara ma ne, ya ce alhamdulillah, masha Allah. Shugaba kai ba ya ce ni ma alhamdulillah. Ga Jabir shi ma ya ce, Jabir kai ma Allah ya kaddara ma, ya ce ni ma Allah ya kaddara mini. Allah ma kai ma Allah ya kaddara ma. Duk wanda ka sani sai ka sadar da zumunci. Kana komawa sai ka ga uwar gida ta ƙara kyau. Sannan kuma tana tambayan ka, kana tambayan ta, ya na ga ka canja? Tana cewa ya na ga ka canja kai kin canja, na canja. Wallahi duk wanda ya rasa aljanna, duk wanda aka ce ya rasa aljanna, to shi ka ta ɓaci masa. Kuma aljannan nan abu ne mai tsada, amma kuma aba ce da Allah ya sauwake ta. Mene ne sauwake ta? Shine ka riƙe imani, ka riƙe kyawawan ayyuka. Duk abin da aka ce maka ba imani ba ne, ka nisance shi. Duk abin da aka zo aka ce maka kyawawan ayyuka ne, ka aikata su. Duk abin da aka ce maka wannan mummunan aiki ne, ka nisance shi. Wannan shine abin da Allah zai baka aljanna. Daga lokacin da ka zo mutuwa, za ka fara sanin halinka. Dan adam yana zuwa mutuwa zai san halin da yake ciki. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗan halin masu imani idan sun zo mutuwa, albishir ake musu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah yake cewa
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Sannan
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Sai Allah ya ce
نزلا من غفور رحيم.
Yanzu Allah yana yi wa masu imani bushara, ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah. Allah ya ce lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, mu Allah shine ubangiji, sun masa kamu kuma suka doge akan haka, rayuwarsu duka gaba ɗaya tana kan wannan kalmar shahada. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, ay yani inda al-maut, mala'iku suna sassauka musu yayin mutuwa, suna ce musu Allah ta kafu wala ta zanu, kar ku ji tsoron wai za ku tinkari ainihin wato lahira, wala ta zanu, kada ku yi bakin cikin wai cewa kun bar duniya, ba wani bakin ciki. Nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu masoyan ku ne a rayuwar duniya, wa fil akhirah, a lahira ma mu masoyan ku ne. Wa abshiru bil janna, kai ku yi bishara kuma yan aljanna. Wani yi bishara, wallahi Allah ya gaya mini kai dan aljanna. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Allah ya ce kuma cikin aljanna akwai abin da ranku yake marmari, yake sha'awarsa. Kaga kai ba fulatani ne, kana son kosai ko? Billahi da kai burin kosai sai an kawo maka shi. Duk abin da ranka yake marmarin sa sai ka same shi. Wala kuma tad'un. Allah ya ce kuma akwai abin da aka tattala muku wanda ma ba ku taba gane shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce fil jannati ma la ainun ra'at. A cikin aljanna akwai abin da rai ido bai taba ganin sa ba. Wala uzunun sami'at. Akwai abin da kunne bai taba jin daɗin ƙara irinsa ba. Kai wala katara ala bashari ahadin. Sannan akwai tunanin da ba bai taba zuwa dan adam za a same shi ba, za ka same shi a gidan aljanna. Matan hurul ain fa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ganin wato ɓargon su da dukkan abubuwan su kamar yadda za ka sa abu a cikin gilas ka rinka hango shi. A za ce maka wannan duk naka ne. Kuma gida ne ba ƙarami ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi samun gida mafi karanci shine wanda za a bashi kamar duniya goma. Wanda ya fi kowa samun gida mafi ainihin kankanta. Dala wanda ya baka kamar duniya goma, kai kana ganin yaya?
Wani hikima ta Allah subhanahu wataala, ba ka kai wa mutum ziyara gidansa balle har ka ji haushi, ai gidansa ya fi naka. Babu wannan. Ku haɗu kawai a junction ɗin can. Da kayi sha'awa za ka ga wani, sai a kawo maka ainihin wato list na yan aljanna, sai a ce maka ai gashi nan yana area 2, amma ba irin na Najeriya ba, ba area 11 ba, ba area wannan ba, wannan quarters ne na gidan aljanna. Sai a ce, ah, wani ma yana kaza ne, sai a kawo maka sunansa a sikire, sai a kawo maka kuma ga yadda za a yi ka je gidansa. Kana sha'awar zuwa gidansa, kawai ga buraka kuma sai ta zo ta ainihin tsaya maka. Kana hawanta kuma za ta kai ka ƙofar gidansa. Assalamu alaikum, wani ya lamura, ya himma? Kai, alhamdulillah. Idan ka so ka tuno rayuwar duniya, sai Allah ta'ala ya maka ilhamin duk rayuwar duniya gaba ɗaya. Kai, lokacin da aka yi ta kaza a Rijau, da lokacin da aka yi kaza a Rijau, da lokacin da aka yi kaza a Rijau, yanzu gashi nan duk Allah ta'ala ya sa sun zama tarihi. Sai kun gama tarihi ya ce to zan koma, ya ce to ni ma zan koma. Wannan ya koma gidansa, wannan ma kuma ya koma gidansa. Aljanna ba gidan wasa ba ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya ce don haka duk mai buri ya yi burin gidan aljanna, duk mai aiki ya aiki saboda aljanna. Kowa ya dage. Mata, ku yi mazajen ku biyayya. Allah ya sauƙaƙa muku hanyar shiga gidan aljanna sama da ainihin mazaje. Domin yanzu hakan nan lodin da ke kan mazaje ya ninninka wanda ke kan mata. Me jagwalin da yake kanki ba kin ga dama ba? Wani jagwal ne yake kanki? Ai an san jagwal ko? To ke wani abubuwa ne na matsaloli yake kanki? Idan kika yi haƙuri kika rayu da arzikin da Allah subhanahu wataala ya baki, gashi kin riƙe ibada, kin yi wa mijinki biyayya, to me ya rage kuma? Amma kai fa duk haƙoƙi ya kare a kai. Kuma haka in kai wasa sai ka ɗauko Najeriya gaba ɗaya ka ce tana kanka. Kuma kowane mutum guda ɗaya sai ya maka tambaya a kai. Wannan ba nauyi ba ne. To Allah subhanahu wataala ya ce wa hudu, gashi ana shiryar da su, ana nuna musu ila tayyib min al-qawli, daɗaɗan maganganu ana musu ilhami. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda ake yi wa dan adam ilhamin numfashi daga aihuwarsa, to haka dan aljanna ake masa ilhami na maganganun da zai faɗa masu daɗi. Yana faɗa kuma duk kunnen wanda ya je zai ji daɗi, shi ma da ya faɗe ta zai ji daɗi. Wa hudu ila siratul hamid, sannan kuma ana cusa musu hanyar da za su ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Minti 47 ya isa. Saboda haka lalle mu dage kan wannan lamarin. An nuna mini kuma na 10:30, to ai ba fara lokacin da ya yi. To akwai maganar marayu. Saboda haka ƴan uwa su dage game da sha'anin marayu. Sannan abu na biyu, a karatunmu na yamma akwai wani bawan Allah da ya aiko mana da ƙur'anai har guda biyar. Wannan ƙur'anai za mu hannanta shi wa kwamiti na marayu, shi ma su sa cikin abubuwan da za su ba marayu. Su suka san marayun da suke makaranta wanda suke da buƙatar wannan littafi. Ga wannan ƙur'anai guda biyar, karatunmu na yamma wani bawan Allah ya aiko. Muna fata yadda ya hidima wa littafin Allah, Allah ta'ala ya biya masa bukatu na alkhairi. Abin da yake nema Allah ya yi masa na matsala, Allah ya yi masa. Abin da yake nema Allah ya bashi na alkhairi, Allah ya bashi. Ya Allah, duk wanda kake bawa irin ladan masu hidima wa littafin ka, ba wannan bawan naka. Kuma muna kira sauran jama'a ma su sayo, domin akwai wanda suna da damar da za su karanta Qur'ani ba su da shi. Domin duk yadda ake tsammanin abun ya wuce. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi, ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Abin da muka faɗi daidai kuma ya mana tarayya cikin lada. Ya Allah, kuskure Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyara kuma. Ka nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ka ba mu ikon binta. Masu social media kuma Allah saka muku da alkhairi. Wannan karatu duk inda kuka sani a duniya, inda akwai Facebook, to ana ganin sa. An samu wani zumunci ma musamman tsakanin mutanen Gombe da mutanen Rijau a sanadiyar social media. Kuma akwai bayin Allah da da yawa suke ɗaukan wannan karatu da muke yi ta ɓangaren yanar gizo-gizo sanadiyar wannan wato watsa shi da waɗannan bayin Allah suke yi. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala su ma Allah saka musu da alkhairi.
Data muna fata Allah ya datar da su su ci gaba da samu. Sannan kuma kwamitin tafsiri kuma dai ku leƙa ku gani. Datan nan ana subscription wajen kusan kullum, in ba dai na 500 ba to 1000 ake yi kullum kullum idan ka ga wannan ɗin data, saboda ƙarshen da wajen 2 gig zai musu ko kuma sama da haka. Kun san ni ma legal advisor ne na social media na Gombe State. Na san yadda abubuwan yake. Idan za a yi live ba ƙaramin cin data yake. Kaga in an bar mutum ma zai gaji. Saboda haka su ma suna da buƙatar a bi su da izawaka da kuma ya da iza kafa da yake cewa. To gani ya ce wai da izawaka da iza kafa. Wai bi ma'ana bayan ka bi shi da addu'a to kuma idan gane wani abubuwa. Muna fata yadda aka gwangwaje su da wannan kayan aiki, to Allah ya sa kuma a ƙara gwangwaje su da al'amari na data. Akwai subscription da ake yi offer, wani za ka samu ya kai 40 gigs sai a samu a 5,000. Sannan ma muna kira ga jama'a, wannan social media a riƙe shi hannu biyu. Duk abin da aka yi na karatu aka faɗa, duk wanda ya karu da shi to kana da ladan wannan karuwar da aka yi. Saboda ka hanya ce wacce Allah ya kawo wanda ake yada addinin Allah subhanahu wataala, ake kafa hujjoji, sannan kuma Allah subhanahu wataala yake tura addininsa inda bai je shi ba. Muna fata Allah subhanahu wataala da mu da su duka Allah ya mana tarayya cikin lada. Haka za yan agaji su ma ɗungurungun su, su ma muna musu addu'ar fatan alheri. Wai mai iya magana ya ce uwa uba, to amma mu ba za mu faɗi haka ba. Shugabanni su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, domin in ba da tsarin shugabanci ba to wannan harka ta tafsiri ba zai yi ba. Sannan su ma ɓangaren masu halarta, su ma in ba kowa da sai a ce to a bari sai gobe dan ba wanda ya zo shi. Muna fata kowa Allah saka masa da alkhairi. Ni zan takaita sai mu saurari kuma bayani.